Tana zuwa sai ce kai, wai ni wannan mutumin me yake zuwa yake a nan gurin? Sai take tambaye shi, kai ko bawan Allah, me yake kawo ka nan gurin? Me kake zuwa kake kullum? In na zo sai in fitar da kai duk saurin sauri na sai na fitar da kai a gurin nan. Kuma duk sauran san tafiya ta sai na barka a nan. Yana juyowa sai yake ce mata,
Salamu alaikum.
Abin da ya kamata yanzu a yi shi ne, kun yi sallah kan ku zauna hirar nan.
Za dai mu sallah amma
Yawwa, to tsaya sai kun je kun yi sallah sa'an nan. Kun gani? Sai ku tafi masallaci sai ku tafi.
Mun shigo.
Yawa, kai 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 kai, haba. Wannan ta kake haka. An yi sallah? Ku tashi da Allah ku yi sallah, kai kuma sai ka zo mu ci abinci ko?
Ka bari ya karasa mana labari yake mana mai daɗi wallahi.
Haba Daddy, dan Allah ya kamata a ce an ƙyale mu mu ci abincin da muka saba ci.
Kun ce ne fa sallah an yi rigima kai. Wai na ce zan ci abinci da ɗana sun ishe ni da shiriri ta.
A haba Alhaji, mu ma dai gaskiya ne wanda yasa ka damu ne sai ka tsaya sai shi kaɗai zaka je ku ci abinci da shi.
To ba shi kaɗai ne namiji ba, ku ba ga mata da za ku hira tare ba? Kada ku tashi ku je ku ci abinci. Kai, Allah zo ke. To yanzu abin da za a yi. To kun yi sallah? To a je a
Kuma
Ai ina ganin abin da za a yi, mu je dining table kai.
Yaya. Amma kawai abin nan mun ka ce an gama magana, ni buga magana ai ba a gama komai ba. To wai
Ya ne ne?
Me yaya ne ne? 50,000 din da ka bani muna to a mota ne ta magana ka ƙyale ni. 50,000 ka ɗauka ka bani.
Yaya 50,000 ina laifi? Abin da wai mata suke cewa karanka ne kama, abin nan fa zumunci ne fa.
Zumunci. To je ka zumuncin ne na ji. Amma kar ka manta da wani magana. Gida nawa na wuce. Kuma na kawo kuka na wurinka.
Ai, abin nan an yi ba so ɗaya ba, an yi ba so biyu ba, ya zama kamar cin kwan makaho.
Ta ba ni za ka yi gani ba. Allah da bai yauɗaɗa mun ba shi za ka yi wa magana.
To ni kuma da ya yauɗaɗa min kuma shi kenan sai zama na mutane kuma su zama min ɗan kaɗafi.
Eh, sai ka kama ka kulle ba, ka ɗaure. Ai ba wani kafi ba, ai kan a haife ka aka haife ni. Ko wani abu kai aka baka.
Wannan zance bai taso ba. Yanzu ina 50,000 ɗin.
Tana gida, in ɗauko in baka. In ɗauko in baka 50,000 tana gida. Na san dai an bi ni bashi na taɓa wani abu a ciki. Ehe, na kuma sai abin nan da wasu.
Allah ya gani ni wato ba gaskiya shikenan dai.
Sai baka kuɗinka. Na ce san da maka da ita. Shi yasa da aka kawo ni gidanka dinka cin mutunci. ‘Ya'yanka ko kuma su gama gani na cewa a'a ai ni ne na abin da naka. Watan kai kake ci da ni kake bani wani abu. 50,000 ne wofi. Duk gama 50,000 za ka kana gaggaya mini magana. Da kyau.
Mai gida, mai gida, lafiya?
Zahiri ne. Ake kin sani koma ne ake kika kin fi kowa sani.
Kamar yaya? Me kuma ne?
Me aka shawara ki, shawara banza, shawara wofi da tunaninki.
Da fahimtar ki ya zama na banza na wofi. Ba ki ƙara ba ni shawara na ɗauka.
Me kuma na yi?
Me kika yi me? Me kika yi banza? Ke kika ce in karɓi 50,000. Na je na sa hannu na karɓi 50,000 ɗin, yanzu ne bai gaya mun ba. Duk mun taho da shi a mota na sai gaggaya mun magana. A shi tutiyarsa ai yayin gida ya sa ni a gida. Ai a ga gida ina da gida kyakkyawa a ce ai ɗan uwana ne ya sa ni. 50,000 ɗin ma in watsa masa kayansa. Nawa na taɓa ni a ciki?
Shikenan abin da zaka gaya mu? Haba mai gida, me yasa kake yin haka? Ka san da wahala, duk da dai an ce tunanin namiji da mace akwai bambanci. Amma idan muka kulla maka kulli, kai ƙoƙari ka riƙe kullin nan da kyau. Domin na san akwai ingantaccen tsari a ciki. Kuma kada kai garaje ginin ka ya ƙi yin ƙwari. Ka jira mu dafa dutse, mu sha romansa a hankali.
Ban fahimci magana ki.
Ba za ka gani ba.
Kada gini kada ya kwari, daɗe ina shan miyan dutse.
A'a, ba shi ba, wannan zaki ɗauka. A'a, ba nan zaki ɗauka ba, nan zaki ɗauka.
Amma Umma, na ga yanzu wannan da ta zo kin bata wannan ta ɗauka, amma ya za a dinga bambanci? Kada ki manta ni ma fa 'yar gidan nan ce, ba bare ba ce, kuma ba daga sama aka ciro ni ba.
To ko za ki kwata?
Amma ya za a dinga nuna bambanci?
Na ce, na nuna ko za ki kwata. Na ce ki kwata. Mara kunya tsararriya.
Ma wallahi wallahi.
Wallahi wallahi me. Wallahi wallahi me mama ce fa. Wallahi wallahi me.
Eh, ita mara kunya, ita tantiriya.
In za ta ɗauka ta ɗauka, in ba za ta ɗauka ba a bar mana.
Kai, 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 ya isa. Ina ne ne za a taru uwata da ka, ƴarta da ka, dan menene? Iya, dan me za ki daka min ita? Dan me za ki daka min ita? Za ku taru ku mata duka? Ke ki daka ita ta daka ita ba ƴar gida
Ba gaba take da ita ba, ba gaba take da ita ba, ta da ikon za ta yi mata faɗa, ba ta da ikon za ta yi mata hukunci, tana gani za ta yi mata rashin kunya.
Kai, kai, me ka? Kai, me ka? Me ka? Me ka?
Ina da su, kina da su.
Me ke faruwa?
A fidda reni.
Wani irin abu ya ka?
Tana da ƴaƴa, ina da ƴaƴa, ba sai a fidda reni ba?
Yanzu umma irin abin da za ta mana kenan? A ce yara suna yi kuma ku tsaya kuna yi? Ku kuma wato yanzu sai kun tabbatar da duniya cewa kanku ba haɗe yake ba? Sai kun tabbatar da cewa ɗakunan ku daban-daban? Haba. Yanzu abin da za mu wato abin da za mu karin da za mu bawa gidan nan kenan? A ce kanmu ba a rabe, a kar mu a rabe yake, wa'annan sun yi nan, wa'annan sun yi nan. Don Allah dan Allah, ku daina wannan abu, ba kyau. Bai dace ba. Ba tsari.
Eh, da zo mu je mu sha mangwaro. Ɗauki mangwaro mama.